Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau nan, ko kuma mu ce a yanzu yanzu nan, muka samu wasu rahotanni dangane da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Hadiza Gabon da kuma Momee Gombe, yanda maganganu suka dinga yawo, ko mu ce maganganu suke yawo a yanzu. Sai dai ba kowa ne ya san magana ba. Hakan ne yasa wannan tasha ta mai ɗimbin albarka ta ce bari ta bayyana muku ainihin abubuwan da suke faruwa tsakanin Momee Gombe da wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon. Akwai zargi kala-kala da kuma hasashe kala-kala, inda wasu da suke ta hasashe akan hakan, wasu kuma suke ta zargi, sai dai wasu kuma sun ce suna da hujjoji akan hakan. Sai dai waɗanda suke da hujjojin sun kasa fitowa filin Allah Ta'ala su bayyana ainihin hujjojin da suke da su akan zargin da ake yi a tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai mata guda biyu da kuke gani kamar haka, wato Momee Gombe da kuma Hadiza Gabon. Idan muka yi waiwaye akan abubuwan da suke faruwa a cikin matan Kannywood, musamman ma idan aka yi waiwaye ta ɓangarurruka daban-daban, matan Kannywood ana zargin su akan ɓangarurruka guda biyu. Inda na farko, mafi yawancin zargin da ake wa jaruman matan Kannywood, a cikin kaso 10 ana yi wa kaso 8 kallon matan banza, ma'ana matan da ba su da kamun kai. A taƙaice, a fayyace, ba tare da nuku-nuku ko ɓoye-ɓoye ba, ga waɗanda suke musu zargin, wasu da yawa su ne musu zargin cewa matan jaruman Kannywood suna karuwanci, wasu kuma ana zargin cewa suna kawalci, wasu ana zargin cewa suna yin maɗigo, wasu ana zargin cewa suna bin manya-manyan 'yan siyasa, wasu ana zargin cewa suna bin manya-manyan 'yan kasuwa, wasu ana zargin cewa suna bin manya-manyan ma'aikatan gwamnati, wasu kuma ana zargin cewa suna bin manya-manyan celebrities ɓangaren mawaƙa, wasu kuma ana zargin cewa suna bin manya-manyan celebrities ɓangaren manya-manyan fina-finai, wasu kuma ana zargin cewa suna bin celebrities ɓangaren manya-manyan 'yan ƙwallo da kuma wasu ɓangarurruka daban-daban. Ana yawan yi wa matan Kannywood waɗannan zargin ta ɓangarurruka daban-daban. Hujjojin mutane a nan shine, za ka ga cewa jarumin Kannywood, ma'ana jarumi wanda yake harkar fim, zai iya shiga masana'antar shirya fina-finai, zai ɗauki shekara 5 yana fim ba tare da an san shi ba, kuma ba tare da kowa ya san shi a cikin wannan masana'anta ba. Amma wasu da yawa sai su dinga sai a ga cewa mace tana shiga totally ta daɗe duniya ta shekara 1 zuwa shekara 2, za a ga an santa a cikin Kannywood. Kuma sannan bugu da ƙari, in ka ƙara hasashe, za ka ga cewa bayan wannan shekara 2 za ka ga ta sanu, an santa a cikin shekara 2n nan. Sannan za ka ga ta tara maƙudan kuɗaɗe, za ka ga suturar da take sawa ba sutura ce ta ƙananun yara ba. Za ka ga bugu da ƙari, za ka ga cewa motar da take hawa ba mota ce ta ƙananun yara ba. Sannan kuma bugu da ƙari, za ka ga wayar da take riƙewa ba waya ce ta ƙananun yara ba. Bugu da ƙari, za ka ga cewa gidan da take shiga ba gida ne na ƙananun yara ba. Za ka ga mutanen da take mu'amala da su ba mutane ne wanda suke mu'amala da ƙananun yara ba. A taƙaice dai, za ka dinga ganin baƙin abubuwa a tattare da ita, kuma a hakan shekarar ta 2 kacal da shiga harkar fim ɗin. Sannan kuma idan ka bibiyi daraktocin da suke bata fim ɗin ko kuma masu fim ɗin, za ka ga cewa dududu ba wani kuɗin arziki ake bata ba. Idan ma kuɗin ake bata, za ka ga totally a cikin 'yan kwanaki za ta iya kashe su, wato ba za su siya mata lafiyayyen suturu guda biyar ba. Wannan zargi ana ta mamaki a kansa. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke ɗaukan namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa, ina wayanda suke so za su dinga bidiyoyi domin bidiyoyin kasuwancin su, domin su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su ya sanu a san su a ƙanƙanin lokaci. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke zaune a gida, ina kuma wanda suke a wani gurin daban, ina kuma sababbin mawaƙa wanda suke so su sanu a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya kiran mu, ku ɗauki nambar mu, ko kuma ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp kai tsaye.